أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shirin mai suna Ina Mafita. Kuma har ko da yaushe muna ƙara bayyana cewa wannan shiri ne da yake ƙara bayyana mana ingantacciyar hanya ta farki madaidaici wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kai. Wannan tafarki shine riƙo da Alƙur'ani da kuma riƙo da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kuma tabbatacce ne a wajen sunna da shi'a, ingantacciyar magana cewa Annabi ya bar mana Ƙur'ani da itira da Ahlul Baiti. Amma da duk da waɗannan dalilai, sai muka waye gari ga wani abu wai shi sunansa salafanci, kuma har masu wannan abun suna ganin wai in baka zama ba salafe ba, wai kai ba addini kake ba. In kai aƙidarka ba salafiya ba ce, ba addini kake ba. Kuma ma sai ya zamanto ba su da wanda suke gaba da shi fiye da wanda ya ce shi yanzu Alƙur'ani zai bi da Ahlul Baiti. Suka ce mana a'a, salafanci za a bi. Muka ce salafancin nan, me dalilin abu salafancin nan? Madugun nasu Ibnu Taimiyya ya ce Allah ya ce wa man yushaqaqir rasula, ya ce wasabiquna al-awwaluna, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minin. Muka ce to shikenan, Alqur'ani nan da Allah ya saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dan ya zama shari'a gare mu, ai akwai buƙatar tunda kai ma karantawa ya mu ma za mu iya karanta, a zo a karanta sai a ga shin waɗannan ayoyin suna nuna da a wannan da ake ko kuwa. Mun faɗa wannan shiri kusan na 37 kenan. Mun faɗa ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba. Wannan aya da dukkan ayoyin da aka faɗa ba sa nuna. Na farko muka ce a ƙara sauraron mu, muka ce wannan da'awa idan ana so a tabbatar da ita, a ce maka da wannan ayoyi za a ce ka bi sahabbai, to ana dole ne sai an faɗi wannan abubuwan. A ce maka na farko Allah ya yadda da dukkan sahabbai, kuma yadda da Allah ya yi wa dukkan sahabbai mutlaka ce, wato Allah ya yadda da su ko sun aikata alkhairi daga baya ko ba su aikata alkhairi ba, ko sun bi Allah daga baya ko ba su bi Allah ba, ko sun saba wa manzan Allah daga baya ko ba su saba wa manzan Allah ba. Ka ce Allah ya yadda da su, yadda da su abin da suka ga dama, an ba su dama. Sannan kuma ka ce to duk wanda Allah ya yi masa irin wannan yadda, an ba shi damar ya aikata abin da ya ga dama, ka ce kuma wajibi ne a bi shi. Muka ce to a nan gizo ke saka. Allah zai iya yadda da mutum, yadda daban, amma kuma wa za ka bi daban. Muka ce ba ma musu, ba ma inkari, ku ji sosai wanda suke ta da dajja, hayaniya, ruɗani, kuwa, ihu cewa Shi'a ba sa son sahabbai, suna zagin sahabbai. Muka ce a'a, waɗannan sahabban da Allah ya yadda da su, su ma suka yadda da shi, suka aikata aikin alkhairi har suka bar duniya, muna nan muna son su, kuma Allah ya yadda da su, mune musu addu'a. In aka faɗi sunansu yanzu, daga ka ce min Ammar bin Yasir, sai in ce masa radiyallahu anhu wa arda. An ka ce min Abu Dhar, zan ce maka radiyallahu an. In ka ce min Bilal, zan ce maka radiyallahu an. In ka ce min Suhaib, zan ce ga nan sahabbai da dama suna nan da yawa.
Allah ya yadda da su, sun yadda da shi, amma suna ina? Wa yake faɗan su? Muka ce to shikenan, waɗannan ayoyi da suka yabi sahabbai, yabo yana nan, wasu daga sahabbai an yadda da su, amma ka zo da ra'ayinka ba da faɗar Allah ba, ka zo da ra'ayinka ba da faɗar manzan Allah ba, ka ce da wannan ayoyin za ka ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai. Muka ce wannan ba ka da dalili, ayar ba haka take ba, kuma ba ka da riwayar da ta tabbatar maka da haka. Saboda haka shi isa muka ga Bagawi a cikin tafsirinsa da na kama nunawa, da ya ce da waɗanda suka yi ƙoƙarin su fassara wannan aya wallazina taba'uhum bi ihsanin da cewa a yadda da sahabba, abu sahabbai, ya ce to babu wata magana guda ɗaya, ƙila wa ƙala aka kawo, ƙila wa ƙila wa ƙila wa ƙila aka ce, an ce, an ce, an ce, an ce, wasu waye suka ce, ba Allah ya faɗa ba, ba manzo Allah ya faɗa ba. A nuna mana wannan tafsiri na tafsirul Bagawi, Ma'alimut Tanzil, na lil Imam Muhyi Sunnati Abu Muhammadin al-Husaini lil Husain ibn Mas'ud al-Baghawi, wanda ya wafati shekara ta 516, al-mujalladur rabi'. A cikin wannan littafin, a shafi na 88, ya yi bayanin da muka fara karanta shi a shirin da ya gabata. Ya gaya mana ai ƙila wa ƙalan nan da aka yi ta faɗa, abin da ake nufi waɗanda suka zo, yake cewa wasu abin da ake nufi aka ce ai wallazi na taba'uhum ba tana nufin a zo a bi sahabbai ba, a'a, waɗanda daga bayan muhajiruna na farko da bayan ansari na farko su ma sai suka zo suka shiga musulunci suka haɗu da manzo Allah. Ya ce haka ake nufi. Wani ƙaulin kuma aka ce a su ne waɗanda suka bi tafarkin waɗancan da Allah ya yarda da su a cikin imani. Muka ce to kun ga a wannan akwai buƙatar ya zama cewa mun san wancan tafarkin nasu da suka yi na imani wanda daga Alƙur'ani da sunna, kuma Alƙur'ani ya gaya mana menene tafarkin, shine tafarkin abi Allah, abi manzon Allah, kada a saba wa manzon Allah, kada a saba wa Allah. Wannan shine irin yanda waɗanda suka yi irin wannan, to mu ma mu zo mu kwaikwaye su, mu ma mu yi irin wannan, mu bi Allah, mu bi manzon Allah, kada mu saba wa Allah, kada mu saba wa manzon Allah. Abu na gaba yake cewa a ɗa'u kuma ya ce su ne waɗanda suke ambatan muhajirai da jin kai da musu addu'a. Muka ce to wannan babu matsala, haƙiƙa waɗanda suke zama sun kasance bayan Allah nagari a cikin sahabbai muna da wazifa a kanmu mai musu addu'a, mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadar shahidansu, kuma Allah ya mana irin tasu. Wannan mu ma muna fata, kowa yana fatan na ga yanzu wane ne baya son ya samu lada, ya samu shahada irin waɗanda suka yi shahada ta yaƙin Badar? Waye baya son ya samu ladan muminan da Allah ya karɓi imaninsu a waɗanda suka yaƙin Badar ba? Waye baya son wannan? Waye baya son ladan waɗanda suka tare da manzon Allah a yaƙin Uhud, suka bi umarninsa ba su canza ba har suka bar duniya? Kowa yana so. Mu ne musu addu'a ko Allah ya yarda da su, su ma Allah ya yarda da su, Allah ya ƙara musu yarda, mu ne musu addu'a. Amma menene inda gizon ke saƙa? Ka ce da wannan ayar ka ce dukkan sahabban manzon Allah Allah ya yarda da su, to muka ce wannan ayar dai ba da wata ba, a dai nemi wani dalili ba wannan ba. Wannan kuma sunna ta tabbatar da ba haka ba ce, wannan da'awa ba gaskiya ba ce. Saboda haka a nan sai yake gaya mana cewa an sharaɗanta mana cewa Muhammadu ɗan Ka'abu ɗan Sakhar an tambaye shi, Muhammadu Abu Sakhar ya tambayi Muhammadu ɗan Ka'ab Alƙarazi ya ce masa me za ka faɗa a kan sahabbai? Sai ya ce ai sahabban, faƙala ya ce jami'u ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil janna muhsinuhum wa musi'uhum. Ya ce ai dukkan sahabban annabi suna aljanna, wanda ya sa aiki na ƙware daga cikinsu da wanda ma ya mummunan aiki. Yake cewa faƙultu min aina, na ce daga ina ka samu wannan, taqulu hadha, min aina taqulu hadha, daga ina kake ka samu wannan abin da kake faɗa? Faƙala ya ce ya hadha iqra qawla Allah azza wa jal aw iqra qawla Allah ta'ala. Ya ce kai wa ya kai wannan ka karanta faɗin Allah ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari Ila an qala radiyallahu anhum wa radu anhu wa qala wallazina ittaba'uhum bi ihsanin shurita fi at-tabi'ina sharitatun wa hiya an yattabi'uhum fi af'alihim al-hasanati duna sayyi'a. Yake cewa ai dalilin da yasa ya ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai gaba ɗaya, saboda Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna. Mun karanta wasabiquna al-awwaluna, mun ga me Allah ya ce wasu daga cikin muhajiruna da ansaru Allah ya yarda da su, ɗaya kenan. Sannan kuma su ma sun yarda da Allah. Wallazina tabauhum bi ihsanin, mun ji kuma kila da kala da suka kawo cewa wannan su ce waɗanda suke musu addu'a, wannan muka ce duk babu matsala. In dai a ce kai imani ne irin waɗanda suka yi imanin gaskiya ba matsala, waɗanda kuma su yi imanin gaskiya ba muna da buƙatar mu kauce wannan tafarki nasu. In dai a ce ka bi su ne irin yadda suka waɗanda suka yi aiki na gari, ka bi su a cikin aiki na gari, kai ma kai aiki na gari, babu wata matsala. Amma ka zo ka ce da wanda ya yi aiki na gari da wanda bai aiki na gari ba dukansu a haɗa, saɓanin Alƙur'ani ne. Allah yake ce mana afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, Allah ya ce la yastawun. Kai ka zo ka ce ai muhsinuhum wa musi'uhum, la ilaha illallah. Qur'ani daban, abin da ake faɗa daban. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, kace musu da ɗaya ne. Ina zai zama haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wai shi wannan Abu Sakar da aka gaya masa wai ya ce faka anni lam aqra hadhihi al-aya qattun, wai kawai sai ya ji kaman, wato wai shi dalilin ya gamsu da shi, sai ya ji kaman bai taɓa jin wannan ayar ba. Sai yake cewa ruwina, Bagawi ya ce ruwina, an rawaitar da mu, an ba an karanta mana wata ruwaya, annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala la tasubbu ashabi, annabi ya ce kada a zagi sahabbaina. Ai Allah ya ce mana ma wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ba ma sahabi ba, wanda ma yake bauta wa gunki, ko yake bauta wa rana, ko yake bauta wa wata, ko yake bauta wa takalmi, ko yake bauta wa tsuntsu, ko yake bauta wa kiyashi, yana girmama abin bauta wannan, kada ka zage shi. Ballantana sahabi. Muka ce ai zancen zagin sahabi bata taso ba. Ku ne dai daga an faɗa, tunda kun ce a wannan faɗa fa kuka ce an sharaɗanta wa tabi'ai su bi sahabbai a cikin ayyukansu na gari. Don haka akwai buƙatar shi tabi'in nan ya zo ya ga aikin sahabban nan. Idan ya ga aikin sahabbai sai ya ɗauki aikin sahabban nan sai ya auna su da abun da yake nagari. Me ma'aunin ma'adini? Alƙur'ani da ingantacciyar sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sai ya ga wani sahabi ne ya aikata nagarin nan, sai ya gaya mutane to ya ku al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, tunda Allah ya ce a bi sahabbai a cikin ayyukansu nagari, to ku sani aikin da sahabi wane yayi ba daidai ba ne, kada ku aikata. Aikin da sahabi wane yayi shine daidai, to ku aikata irinsa. Haka fa kuka ce fa a bi su a aiki nagari. To tunda a bi su a aiki nagari, akwai buƙata a san aikin nan fa nagari. Kuma al'ummar manzala akwai buƙata a gaya musu ga masu aikin nan nagari, ga waɗanda ba su da aiki nagari. A gurinku wannan shine zagi, wanda ya yi kuma sunansa kafiri zindiki, a kashe shi. Malakum kaifa tahkumun? Saboda Allah a kalli wannan al'amari din, a duba a kalli wannan al'amari don Allah. Littattafan nan na ilimi ne da aka yadda da su fa muke magana a kansu, kuma ba littafi ba ne na shi'a, littafi ne na sunna. Daga ka faɗa sai a ce ma kaza, sai a ce ma kaza. Ala ayyi halin, don haka wannan da aka karanta masa Abu Sakhar ɗin nan, ya kamata da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya karanta masa ya ce to kuma ma za ta qulu fi qawlihi ta'ala wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun. Allah da ya gaya mana waccan aya din, a jikinta sai ya ce to fa ku sani da na ce na yadda da wasu daga cikin sahabban nan, to kada ka ɗauko hukuncin nan ka ce za ka yi ta'amimi. Saboda me? Allah ya ce ai wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna. Ya ku sahabbai, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuke rayuwa a cikin Madina ɗin nan, akwai wasu a kewaye da ku a wajen Madina munafikai ne. Ya ce kai waɗanda suke cikin Madina, min ahalil Madina ɗin nan fassara biyu. Ho min ahalil Madina, shin ana nufin kawai a ansaru, ko ku ana nufin mutanen da suke cikin Madina suke rayuwa, waɗanda suke kewaye da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka ce sun yi imani da manzan Allah, sawa'un muhajiruna ne ko ansaru? Wannan haka wannan gurin yake nufi.
Ahlul Madinati a nan waɗanda suke cikin Madina, suke tare a daula ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Maradu ala nifaqi, Allah ya ce mana suna nan sun ƙware, maradu marano, sun iya munafincin. A fuskar su zaka ga idza ja'akal munafiquna qalu, me suke cewa? Munafikai ne za su ce mun shaida kai manzon Allah ne. Amma Allah ya ce wallahu ya shahadu innal munafiqina lakadhibuna, munafikai ne ƙarya suke yi. A ina ne? Ya ce la ta'lamum, suna nan sun saje cikin mutane na gari, baka gansu baka san su ba. Kun ga ashe wannan ya dace da can gurin da cewa tun da haka ne sahabban nan akwai muminai a cikinsu kuma akwai munafukai da nassin Alƙur'ani. Ashe muna da buƙatar kowane mutum mu ɗauko shi mu duba shi, sai mu ga wannan aikin da ya yi ya dace da imani ko bai dace da imani ba. Idan munafunci ne mu ban masa kayansa. Me mushkilar wannan? Allah ya ce da annabi la ta'lamuhum, baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu mun san su. Sanu'adhibuhum marratayn, Allah ya ce azaba so biyu zai musu, kashi biyu zai musu. Thumma yuraduna ila azabin azim, a duniyan nan Allah zai musu azaba kashi biyu, sannan a ranar lahira mai da su zuwa azaba mafi girma. Duk da sun yi saɓani, sanu'adhibuhum marratayn me ake nufi? Domin ajiye wannan natija da cewa akwai waɗanda suke muminai, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Akwai kuma waɗanda suke akasin haka, Allah ya ce suna nan a ɓoye suke, ba a san su ba. Amma da za mu tambaya, ku duba bayan wannan magana kuma wai sai ya faɗi wata magana yake cewa wai thumma jama'ahumullahu azza wa jalla fi thawabi, wai dukansu Allah ya haɗa su a cikin lada. Suwa? Tambaya, da muminan da munafikan. Wani lokaci ina karanta waɗannan wallahi sai in ga ce kai subhanallah, wai ana son a fassara Alƙur'ani ne ko ana so a zo cikin Ƙur'ani a shigar da tafsirin, a shigar da maganganun da ake so a shigar? Nan muka gama cewa sabiquna al-awwaluna, Allah ya ce ya yarda da wasu, kuka ce a bi su a cikin ayyukansu na gari. Sannan kuma Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-arab, ya ce akwai munafikai fa, ya ce ba a san su ba, ya ce da annabi kai ma baka san su ba. Sannan kuma sai ya ce zai musu azaba. Sai kuma kuka zo ka ce thumma jama'ahumullahu azza wa jalla fi thawabi, wai dukansu Allah ya tara su a cikin lada. A'a, Allah ya waɗancan dai da suke masu imanin da aka karɓi imanin su, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin, Allah ya tanadar musu aljanna. Amma waɗannan munafikan fa Allah ya ce sanu'adhibuhum marratayn, azaba kashi biyu, bayan ta kuma akwai wata azaba mai girma. A ina aka saka wannan ita ayar? Ita kuma wannan ayar a ina aka jefa ta? Sannan yake cewa thumma jama'ahum Allahu azza wa jalla fi thawabi, yake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu adala lahum jannatin tajri min qara Ibn Kathir min tahti al-anhar wa kadhalika fi masahif ahli Makkah. Wannan dai ala ayi halin mun ji wannan maganar, za a faɗa ayar ga abin da ta faɗa. Ka ce na thumma jama'a Allahu lil mu'minina fi thawabi bi qawlihi radiyallahu anhum wa radu anhu, wannan haƙiƙa. Amma ka ce thumma jama'ahum, dai dukansu kake nufi, ba haka Allah ya ce ba. A'a, ya ce muminan. Amma wa mimman hawlakum min al-a'rab ta ce su kuma yan wuta ne, kashi uku za a yi masa azaba. Akwai kashi biyu daban, kuma akwai wata kashi ɗaya mai girma da za ta same su. Saboda haka ana gaya min cewa lokaci ya yi da za mu je hutu na takaitaccen lokaci, amma za mu dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a jira mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin dai mu tafi wannan hutu, muna bayani ne akan wannan magana ta Bagawi wanda ya kawo bayan ya kawo maganar Muhammad ɗan Ka'ab al-Qurazi cewa Allah ya da dukkan sahabbai da wannan aya, kuma wanda tabbas hakika mun gani Allah ba haka ya faɗa ba. Allah ya ce akwai wasu daga cikin ansaru da muhajiruna wanda Allah ya ambace su as-sabiquna al-awwaluna, ya ce ya yarda da su. Akwai wasu kuma da Allah ya ce mana munafukai ne, Ya ce annabi kai ma baka san su ba, saboda me? Ha, suna sa wa illa inda kafirai ne ai mun san su can kafirai ne, suna can ko dai a Maka ko a wani guri suna kafircin su. Amma waɗannan ana zaune a tare da su, shi isa ba a gane su ba. Me ba a gane su ba, baka san su ba? Saboda kayan da suke sa irin na musulmai ne, irin na muminai ne, maganar su irin ta muminai ne. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu ma a yanayin su da irin yadda suka shiga ta bayan Allah, sai ka ce ba wanda ya fi su tsoron Allah. Ka gani ko? Haka Allah ya riga ya mana bayani. Sai yake cewa idan ka zo in ciyarwa, in yaƙi aka tafi, su ma suna zuwa, da su ake yin jihadin. Wannan yaƙoƙin da su aka yi Badar, da su aka yi Uhudu, da su aka yi Hunainu, da su aka yi yaƙoƙi daban-daban, suna nan da su ake. Wannan kuma ba ra'ayina ba ne, zan zo in gaya muku maganganun mutanen nan suka ce akwai su, suna nan munafukan nan da Allah ya ce da annabi baka san su ba, yake cewa na'am, in ba a fito an ce maka wane da wane da wane, amma an gaya maka siffofin munafukan nan ta yanda an ka gani za ka gane. Kuma Alƙur'ani ya gaya mana ɗa'a ga Allah da manzon Allah da ƙin saɓa Allah da manzon Allah. Wannan ma'auni na ɗaya kenan. Kun gani ko? Shi sa muka ce ashe muna da buƙatar ma'aunin Alƙur'ani da sunna, sai mu zo mu gane wane ne sahabin nan wanda za mu bi, misali in ma ta kama a bi shi. Ballantana ma mun yi magana a yabe shi daban, a bi shi daban. An yabe shi an ce Allah ya yarda da shi, to kuma wannan kana da buƙatar dalilin da za ka ce kuma dole sai an bi shi tunda an yabe shi. Ballantana da mu da sahabban nan annabi ce mana yayi Allah ya bar muku, ni ɗin nan na bar mu, zan bar muku, zan bar duniyan nan, zan bar muku nauyaye guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Da mu da sahabban da aka ce mana mu je mu riƙe Alƙur'ani da iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yanzu an juya al'amarin, an ce sai ka bi sahabbai, in kai magana a ce kai kafiri ne, kai mushriki ne, kai menene, kai menene. Albagawi ya ci gaba da cewa, ya ce ai thumma jama'ahumullahu azza wa jalla fi thawab, wai sannan Allah ya haɗa su a cikin lada da ya ce radiyallahu anhum wa a'adda lahum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sai yake cewa khalidina fiha abadan dhalika al-fawz al-azim. Ya ce kuma to amma kaga yana faɗan wancan, sai ai ya kamata ya ce thumma jama'a Allahu al-mu'minina fi thawabi, mu'minan aka tara a cikin lada, amma munafikai fa waɗanda ba mu'minai ba, ba a tara su a ciki ba. Shi yasa Allah ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun. Kaga wannan ayar da yana faɗo nan ya warware magana can cewa ai dukkan sabon manzon Allah da wanda ya aiki nagari da wanda bai aiki nagari ba duk yan wuta ne, duk yan aljanna ne misali. Ya warware wannan maganar, ya warware maganar cewa dukkan sahabban manzon Allah wanda ya aiki nagari da wanda bai aiki mummuna duk yan aljanna ne. Wannan wa mimman hawlakum min al-a'rab, ko da ba mu da wata aya a Qur'ani da ta yi irin wannan maganar ta ishe mu, ballanta na Qur'ani cike yake da cewa sai an yi aiki nagari. Kun gani sai yake cewa nan yana so ya ce wa hum, yana so ya faɗi wa su ne kabila kaza da kabila kaza da kabila kaza. Ala ayi halin wa min ahli Madina, ai wa min ahli Madinati min al-aws wal Khazraj. Nan ya fassara cewa ai ahalin Madina din bata hada da muhajiruna ba, ai Ausu da Khazraj daga cikin su akwai munafukai. La, wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyi ko ya ce sun nanace maradu ala nufa, ai marano sun yi tamrin ne, sun iya, sun kware akan munafincin. Yuqalu tamarrada fulanun ala rabbihi, ai menene ata wa marada ala ma'asiyati, wa mutumin da ya bore ya wa ubangijinsa tawaye ana ce masa tamarrada ala rabbihi, ai marada ai marana, haka suke faɗa, ai marana wa thabata alaiha wa atadaha. Abinda ake nufi ya tsaya akan munafin nan, ya tabbata akan munafincin kuma ya iya munafincin, shine maradu ala nifaqi. Ka gani ko? Anan Allah ya ce la ta'lamuhum anta ya Muhammad nahnu na'lamuhum. Kaka ya kamata a tsaya a nan aiwa mutane sharhin gurin nan. To a Ausu da Khazraj din kuma fa duk fa an haɗe da Ausu da Khazrajin da kowa aka ce kowa yana ciki, Kowa yana ciki. Aka ce menene? Aka ce Allah ya yarda da su. Jami'uhum suka ce. A ina aka samu? Shi ga faɗin Allah, ga abin da aka faɗa. Baya ga wannan, idan muka ga waɗannan abubuwan suna da yawa, suna ɗaure wa mutum hankali, suna ɗaure wa mutum kai, ya rasa gane cewa wai addinin nan za a karɓe shi daga Alƙur'ani ne ko kuma a'a, abin da aka ga dama za a faɗa. In aka faɗa abin da aka ga dama dole ka bi, ko ƙur'ani daidai da ƙur'ani ne ko ba da ƙur'ani ba. Zahirin abin da ake gaya mana kenan. Mun bincika wasabiquna al-awwaluna, mun ga bata magana akan cewa abu dukkan sahabbai. Mun ga cewa gayatu ɗin abin da take nuna akwai wasu sahabbai da Allah ya yarda da su, suka yarda da shi. Yaddan nan kuma idan muka kalli sauran ayoyin Ƙur'ani ya nuna ba saki ba ƙaidi ba ce, a'a, da sharaɗin cewa su tabbata akan aiki nagari, su mutu akan aiki nagari, wannan yadda ɗin za ta tabbata a kansu. Yaddan nan ta tabbatar mana da cewa yadda ce wacce aka yi ta da ƙaidin ɗa'a wa Allah da manzan Allah, yadda ce wacce aka yi ta akan sharaɗin cewa a yi aiki nagari. Wallazina taba'uhum bi ihsanin kuma ta tabbata cewa ƙila da ƙala aka faɗa. Wannan suka ce a'a, ai wa sahabbai addu'a. Muka ce babu matsala in dai kai wa sahabbai addu'a, amma waɗanda suka yi aiki nagari, masha Allah. Mutum ba zai kashe kai ba ka zo ka ce Allah ya yarda da shi. Wannan muka ce babu matsala, ai wa sahabbai nagari addu'a, wannan aƙidan musulmi ce. Sannan aka ce a bi su a cikin ayyukansu na gari. Muka ce na'am, in dai a bi su a cikin ayyukansu na gari ne, wannan fabihi madalla da shi. Lalle kam a kalli ya suka yi imani, waɗanda suka yi imanin nan ba su saba ba, suka bi Allah da manzan Allah har suka bar duniya akan wannan tafarki na da'a ga Allah da manzan Allah. Muka ce a bi su, wannan akwai irin wannan aiki nasu, wannan lalle aƙida ce ta musulmi, kuma abu ne wanda zai ƙara kusantar da kai ga Allah, kuma kai musu addu'a Allah ya yarda da su, ko Allah ya yarda da su, mu ce Allah ya ƙara musu yadda. Amma ka zo ka ce sai an bi su gaba ɗaya, kuma ka ce dukansu ɗin nan Allah ya yarda da su, wannan ne muka ce a ba mu dalili. Babu dalili, la a ƙur'ani wala a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ga dai dalilan da suke faɗa, wannan aya ce ko ba haka take nuni ba. Amma kafin na ƙara ci gaba, aya ta gaba da za mu shiga kanta, wacce madugun salafancin Ibnu Taymiyya ya ƙara kafa dalili da ita a cikin wannan littafi Majmu'u Fatawa na Ibnu Taymiyya, ana iya nuna mana wannan littafi a inda ya zo yana magana nan da aka yi masa tambaya akan tafarki na salaf. Na karanta wannan littafin ba sau ɗaya ba, sau biyu ba. Daga cikin dalilan da ya karanto, wa man yushaqiqir rasula, mun kaɗe ta kuma mun sharhi a kanta. Daga cikin dalili na gaba ya zo kan wasabiquna al-awwaluna, yanzu ɗin nan ba mu daɗe ba daga yin bayani akan wannan. Aya ta gaba ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Kun gani, ya ce daga cikin dalilan da suka tabbatar da cewa sai ka bi sahabbai akwai laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Wannan laqad radiyallahu 'anil mu'minina ya ce tana daga cikin dalilan da suka ce abu sahabbai. To wannan magana da muka faɗa, muka ce lallai wannan ayar akwai abin da manaɗiƙa suke cewa ƙiyasatuha ma'aha. Ba ka da buƙatar dogon sharhi, domin me? Laqad radiyallahu, sai Allah bai ce anin sahabati ba. Tambaya, laqad radiyallahu me bai ce anin sahabati ba, ko anin sahabati ce, a ce anil mu'minina, akan muminai. Wato waɗannan sahabban da suke tare da manzon Allah akwai muminai a cikinsu, to muminan Allah ya yarda da su, muminan Allah ya yarda da su. Haka Allah ya gaya mana, laqad radiyallahu anil mu'minina. Kuma yaushe ya yarda da su? Ya ce yaddar akan me? Idh yubayi'unaka, hina yubayi'unaka, a wannan lokacin da suke maka mubayi'a Allah ya ce ya yarda da su.
A ina? Tahta shajara, a ƙarƙashin bishiya. Ko kun ga akwai buƙatar lalle mu karanta, mu ƙara jin wannan aya ɗin. Yana da kyau mu ƙara jin wannan ayar. Amma ita wannan aya ɗin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Allah ya yadda da su, sai kuma ya ce mana ya musu yadda mutlaqan, ɗaya kenan, yadda da su aikata abin da suka ga dama ba littafi a kansu. Wato sahabi in ya ga dama ya yi kisa, in ya ga dama ya aikata abin da ransa yake so. Ko kuma Alƙur'ani ya ce mana a'a, ya yadda da waɗanda suka yi mubaya'a lokacin da suka yi mubaya'a akan wannan abin da suka yi mubaya'a. Ya kamata mu kiyaye. Amsa bari na bayar. Allah yana gaya mana akwai waɗanda suka zo suka yi wa Annabi mubaya'a, a cikinsu akwai muminai. Allah ya ce ya yarda da su. Yardar akan me ya yarda da su? Akan wannan sharaɗin abin da suka yi wa Annabi mubaya'a a kansa. Wato akwai wani abu da aka sharaɗanta musu, aka ce ku yi haka, ku yi wa mubaya'a akan Annabi mubaya'a akan wannan abin. Wannan mubaya'ar idan kuka yi ta akan wannan abin, kuka cika wannan abin, to menene? Allah ya yarda da ku. To duk da haka kuma idan aka yarda da ku akan wannan, ana nufin cewa to wannan certificate aka ba ku, i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Yanzu ku ba shari'a akan ku, shari'a sai bayan, sai ku bayan ko bar duniya, sai bayan tabi'ai, akan tabi'ai take. Haka aka faɗa, ba haka ba ne? Alƙur'anin da kansa ya gaya mana abin da yake gaya mana cewa Allah ya yarda da menene? Da muminai a lokacin da suke yi maka mubaya'a. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda da muminai, idh yubayi'unaka, yayin da suke maka mubaya'a, tahta shajarati, a ƙarƙashin bishiya, fa alima ma fi qulubihim, sai ya san abin da ke cikin zukatansu, fa anzala sakinata alaihim, ya saukar da nutsuwa a gare su, wa athabahum, ya saka musu fatahan qariban, da menene? Da buɗe makusanci. Ka gani ko? Kun ga anan kenan. Amma kafin nan akwai aya ta 10 a cikin dai ita wannan sura, Suratul Fath. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa innal ladhina yubayi'unaka, haƙiƙa waɗannan da suke maka mubaya'a, waɗanda muka ce laqad radiyallahu anil mu'minina, min yadda da mu'minai a cikinsu, yace inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai lokacin da suke wa waɗannan muminan da suke wa Annabi mubaya'a, saboda girman sha'aninsu, saboda martaba da falala da muƙaminsu a wajen Allah, to tamkar Allah ne, ba wai ana nufin Allah da yana da hannu ba, ai amma tamkar ka ce hannu ne Allah ya ajiye suke masa mubaya'a, hannun Allah akan yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannunsu, ma'ana Allah ya karɓe wannan abin, Allah ya ƙarfafe su. Amma da ya ce Allah ya karɓi abin da suka yi, Allah ya yarda da su, sai aka ce to shi kenan i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka ga dama. Allah ya ce a'a, faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi. Wannan mubaya'a da kuka yi, Allah ya yarda da ku, ku muminan ciki, to fa ba a ce i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka ga dama ba, da sharaɗi. Wannan sharaɗin da aka yi kuka yi mubaya'a kansa, to wajibi ku cika shi. Amma faman nakasa, wanda bayan mubaya'an nan ya zo ya warware mubaya'an nan, ya aikata saɓanin abin da aka yi masa umarni, to fa ya yi wa kansa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasanu'tihi ajran azima. Wanda kuma ya cika abin da Allah ya yi wa Allah alkawari a kansa, to waɗannan su ne Allah zai ba su lada mai girma. Dan Allah, dan manzan Allah, dan girman Allah, dan girman manzan Allah, dan Allah san dan manzan Allah. A ina wannan ayat ta ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai su je su aikata abin da suka ga dama? A ina aka faɗa? Babu, babu. Allah ya ce faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi, wanda ya warware alkawarin da ya yi mubaya'a kan zai da'a ga Allah da manzan Allah, idan ya zo bai da'a ga manzan Allah ba, bai da'a ga Allah ba, ya warware waccan bai'ar.
Wannan shine Alƙur'ani ya koyar da kamar can gurin da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, bai ƙyale mu da ra'ayin kanmu ba, sai ya ce mana wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, akwai munafikai. Nan kuma da aka ce laqad radiyallahu anil mu'minina, sai Allah ya ce mana faman nakatha fa inna ma yanquthu ala nafsi. Wannan shine ka'ida abin da Allah ya faɗa. Sai ya ci gaba da faɗan munafika, sai ya ƙula lakal mukhallafuna min al-a'rabi shaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a bal kana Allah bima ta'maluna khabira bal zanantum. Allah ya ci gaba da maganar waɗanda suke saɓani. Saboda haka ya kamata mu koma, idan addinin nan za mu karɓe shi ne daga Alƙur'ani da sunna, to mu karɓa. Mun ji laƙad radiyallahu anil mu'minina ta fito ƙararraba ta ce tambaya tambaya. Waɗanda suke ce mana ga magana in Shi'a kuna zagin sahabbai bayan Allah ya ce abu sahabban nan laqad radiyallahu anil mu'minina abu sahabbai. To ka zo a ji tafsirin nan. Allah bai ce abu sahabbai da laqad radiyallahu anil mu'minina ba. A'a, Allah ta ya ce an yi wa annabi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. To muminan da suka yi wa annabi mubaya'a a cikin bishiya, a ƙarƙashin bishiya, Allah ya yarda da su. Su ma ɗin da aka yarda da su, su ma ɗin da aka yarda da su, to da sharaɗi su ɗoru akan ɗa'a ga Allah da manzon Allah. Wanda ku ya warware mubaya'an nan, to ya warware wa kansa, ba shi ne ba, baya daga cikin wannan yadda ɗin. Haka Alƙur'ani ya faɗa. Sannan tambaya, waɗanda suke cewa an yadda da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dukansu da wannan aya ɗin, ku tambaya, a lokacin da aka yi bai'atul Ridwan, ba na so na shiga cikin bahasin mai zurfi, amma idan da za mu koma mu ga, ban san koma minti nawa ya rage mana ba. To 'yan mintunan da suke tare suka rage min, minti bai fi guda biyu ba, za mu ga cewa waɗanda suka yi da za mu ɗauko ƙisar ya aka yi mu baya annan, me ya faru, za mu ga cewa fa bore aka yi wa maza Allah. Annabi ya ce a yi, aka ƙi. Shine annabi Allah ya masa wahayi cewa a zo a tara mutane su yi mubaya'an nan. Idan aka yi mubaya'an nan don a sage gwiwar waɗanda suke son su cimma wasu manufofinsu. Da aka zo aka yi ita wannan mubaya'a ɗin, mutum nawa ne a cikin waɗanda suka yi mubaya'a ɗin nan? Malamai da suke magana suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar sahabbai sama da 100,000. Duk da suna cewa waɗanda aka iya bin diddigin a gano su, a faɗe su, ba su fi wasu su ce wasu masu rubuta littafi a kan sahabbai sun iya rubuta kaman ko 5,000, wasu su rubuta 7,000. Yanzu muƙaddara an rubuta mana sahabbai 7,000 misali, waɗanda aka iya bin diddigin su, misali nake bayarwa. Sai aya ta ce Allah ya yarda da muminai, sai aka ce ai duk wanda ya je bai'atul Ridwan Allah ya yarda da shi. Da wannan ayar su guda nawa ne? Sai suke gaya mana adadin su fa mafi yawancin abin da aka faɗa su 1,500. To wai yanzu muƙaddara su 7,000 ne waɗanda aka iya naƙalto mana su, aka yi mana bayani, muƙaddara. Sai ka zo ka ce yanzu hukuncin mutum 1,500 ɗin nan za ka sa ya shafe, ya haɗe, ya game dukkan guda 7,000. Nawa cikin 100 kenan saboda Allah? Nawa cikin 100? A koma don Allah a yau a yi lissafin nan tsakani da Allah, ka cire wani abu daga ranka. Ka cire ni ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne. Yanzu Allah da manzansa me suke so mu yi, akan me suka bar mu? Na cire ni ɗan kaza, ni ɗan kaza, mu zo a ɗora dalilan nan da aka ce sai mun bi sahabbai, dalilan nan da aka ce dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, a ɗora su akan fefe na bincike. Haka ne ko ba haka ba ne? Ga su inda ayan laqad radiyallahu anil mu'minina ne suka ce mafi yawancin abin da aka ce 1,500 ko wani kuma a ce ko mu ƙara da 25. To da wannan zaka ce dukkan sahabbai Allah ya yarda da su, da wannan zaka ce dukkan sahabbai yan aljanna ne, da wannan zaka ce sai an bi dukkan sahabbai. Subhanallah.
Wannan aya abin da ta faɗa, wasu daga cikin sahabban da suka yi wa Annabi mubayi'a a ƙarƙashin bishiya, Allah ya yarda da su. Kuma su ma yarda ba saki ba kaidi ba, ba a ce ku aikata abin da kuka ga dama ba, sai aka ce alkawari ne kuka ɗauka. Wanda ya cika zai ga abin yardan nan ta tabbata a kansa, wanda ya saba kuma ya warware, to shi kenan baya daga cikin wannan yarda. Shine kaɗai abin da muke iya fahimta a cikin wannan aya. Saboda ana gaya min cewa lokaci ya ƙare, zan dakata daga nan. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.